Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen faɗa muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko gaya muku mazajen da ya kamata ku aura don samun ɗaukaka da buɗi, ko sana'o'i, ko gaya muku hanyoyin da ya kamata ku bi da yaranku don samun zaman lafiya da su, da kuma gaya muku taurarinsu da hanyoyin arzikinsu da sana'arsu da kwas ɗinsu na karatu da dai sauransu. A yau mun zo muku da bayani ne akan halin da duniya za ta kasance daga yau zuwa shekara mai zuwa, abin da ya yi shekara ta gaba. Wasu za su kasanta a shekara daga yau zuwa baɗi, wasu kuma za su kasanta zuwa shekaran da za mu shiga. Amma dukka Allah shi ya tsara abin da zai faru, mu hasashe ne muke yi iya abin da muka gani a cikin ilimi, to kuma Allah na iya canza abin da ya so ya canza a ciki, kuma shi zai iya tabbatar da abin da ya so ya tabbatar a ciki. Allah kuma shi ne mafi sani da abin da zai faru, amma dai ya ba mu ilimi akan rayuwar ɗan adam da kuma sanin yadda duniya take ciki. To shi yasa wajibinmu ne kuma mu fito mu bayyana abin da muka sani ne, saboda ɓoye ilimi bai da amfani. To da farko, a halin da duniya take ciki a yau, a 4 ga watan 8 a 2024, rana tana cikin burjin wato Asadu, wato Usudu kenan, da daraja ta da digiri 12. Ita kuma kamar wata yana cikin burjin Jauza'a da digiri 10. Sannan kuma Uɗarid yana cikin burjin wato Usudu, Asadu kenan, da daraja digiri 15. Zaharata tana cikin burjin Sumbula da digiri 5. Murik yana cikin burjin Mizan da digiri 22. Mushtari yana cikin burjin Sauru da digiri 16. Zuhal yana cikin burjin Hutu da daraja 24. Wato Hutu wato yana cikin burjin Jauza'a da digiri 1, daraja 1 kenan. Wato sannan kuma yau wato yadda duniya za ta kasance, kamar yadda muka faɗa a baya za mu kawo muku. To yadda duniya za ta kasance shine wato za a samu fasahar yawan ƙirƙire-ƙirƙire da kuma bayyana wato da kuma bayyana wato da bayyana kai, irin kaman su ma'abota ƙirƙire-ƙirƙire na abubuwa za su dinga yawan ƙirƙire-ƙirƙire, su ƙirƙira wannan, su ƙirƙira wannan abubuwa na kece hankali na fasaha. Da kuma su kuma kamar masu mulki, masu shugabanci za su dinga yawan nuna kansu, suna bayyana kansu a duniya. Su kuma masu mulki za su dinga yawan nuna mulki da isa, za su dinga yawan nuna mulki da isa, da kuma sauran sarakuna. Yawwa, za su dinga nuna abun da suka tsaya a kai, dole sai an bi wannan abun da suka tsaya a kai, kuma ba mai juya su akan wannan abun, saboda san in ma mai kyau in ma mara kyau. Allah ya gyara mana imanin mu. Da kuma samun jajirtattun jagorori masu tsayawa kan al'amarinsu da kuma izza. Wato za a samu jagorori wanda suke suna tsayawa akan al'amurukan da suke kai, in ma mulkin ko su ko shugabancinsu, in ma ya su tsaya akan abu mai kyau su jajirce su yi izza a kai.
Ko kuma in ma mai kyau in ma mara kyau. Wato wannan haka zai faru ne saboda rana tana gidan, wato rana tana burjin Usudu. Zuwa rana burjin Usudu, to dole a samu masu mulki su izza a wannan lokaci da muke ciki, kuma su yanda su ga dama. Dole ana ji ana gani, sai dai addu'a ita ce kawai mafita. Sannan a nan idan mun duba wani abu, idan mun duba yadda Allah ya al'amarinsa, sai mu gama ta wani ɓangaren kan mu ga laifinsu, kawai miƙa ma Allah al'amarin mu kuma tuba zuwa gare shi, mai ta addu'a da istighfari da salatin annabi, shine mafitan mu kawai. Kan mu tsaya ganin laifin shugabanni, haka tsarin duniyan ta zo a haka, dole sai sun yi wannan abun, haka Allah ya ƙaddarto musu. Sai dai kawai a yi ta musu wa'azi saboda a nusar da su abin da Allah ya nufa su gyara su gyara, wanda ba su gyara ba a yi ta neman mafita. Yasa muka ce muku ku nema aure mai aure da ya kamata, mai ɗaukaka da buɗi da sana'a, ku san lokutan addu'an ku ya fi muku da ku tsaya kuna ta dole sai shugabanni sun muku kaza. A musu wa'azin kuma a gaya musu gaskiya, amma fa ku tsaya ku san yadda ku dosa, saboda ba za su yi yanda kuke son ba. Eh, ba za su yi ba saboda wannan dalilai. Za a sami yawan amfani da kafafen sadarwa wajen aika saƙo kowanne waje. Wato za a samu ƙarin kafafen sadarwa, za a yi ta watsa labarai na ƙarya da gaskiya, na ƙarya da gaskiya. Wato sannan kuma da samun matsalolin hanyoyin sadarwa, kuma za a dinga samun matsalar network. Yawwa, wato da yawan wato da kuma samun matsaloli akan wato sanin labarai na network da suka shafi network, za a dinga samun matsala. Wani lokaci network ya ba da matsala a kasa samun gamsasshen labari, wani kuma lokacin a ƙirƙiro wani labari wanda yake ba daidai ba ne da dai sauransu. Saboda ƙamar yana cikin burjin Jauza'a, saboda shi burjin mai fuska biyu ne, in ma a kawo labari ta ƙarya ko ta gaskiya ko ta son zuciya da dai sauransu. Za a yi ta yaɗa labarai a ce kaza, ko a ƙulla wani sharri a ce wane ya ce kaza, ko kuma wani ya ƙullo wata magana wanda take ba ta da muhimmanci, ba ta da amfani, ba mai kyau ba ce, ya ƙaƙabo ta, a yi ta cece kuce, wannan ya ce ai wane ya ce kaza bai kyauta ba, wane ya ce kaza bai kyauta, a yi ta cece kuce. Sannan kuma za a sami yawan amincewa tsakanin wurin yin fushi, wato za a dinga samun saurin yadda, kaga ana ƙulla mu'amala da wani da wani a samu saurin yadda, amma kuma za a samu saurin fushi akan al'amurka. Wasu kuma za su samu a mu'amalan za su samu saurin yadda, wasu kuma za a dinga samun saurin fushi da saurin faɗa. Ɗan abu kaɗan za a tunzura mutane a kama faɗa ko yaƙi. Allah shi kyauta. A cikin ƙanƙanin kuma lokaci abu zai dinga faruwa. Sannan akan kuma abun da bai taka kara ya karya ba, irin wannan abu zai faruwa. Allah shi kyauta, saboda Uɗari yana cikin burjin Usudu. Sannan kuma za a samu yawan bincike da kuma ƙwaƙulo abin da yake a ɓoye a ko'ina yake, yawan tambaye-tambaye, wato za a dinga samun yawan matasa masu fikira wajen bincike a ko'ina, ɓangaren ilimi ne da ɓangaren menene, bin ƙwaƙƙwafin wani ne, bin diddigin wasu abubuwa ne. Komai yanda abu ya ɓoye za a samu yanda za a yi wasu su je su dinga binciko shi. Sannan kuma tambaye-tambaye, yawan yin aiki da kuma ƙarfin network. Daga baya kuma za a samu ƙarfin network wajen isar da abubuwa. Shine gashi nan ma har an samu irin 5G ɗin nan sun fara da ake cewa ko an harba 5G. Ai duk kun ga wannan alamu ne. Za a samu kuma wannan 5G da suka ƙirƙiro shi, kun ga ai da yawan wayoyi, manyan wayoyi idan ka sa yanzu, idan ka yanzu manyan wayoyi wasu da dama idan ka sa layi za ka ga 5G ɗin suke harbawa. To kun ga wannan network ɗin da aka samar zai ƙara tasiri, zai ƙara yawaita a wasu gurare daban-daban, wato na gabas maso kudu da kuma wasu wurare da Allah ya kai musu, wato saboda Zaharata tana cikin Ita tauraruwan Zaharat tana cikin burjin Sumbula. Za a samu daidaito a tsakanin ma'aurata da kuma fahimtar juna da ƙarfin alaƙa. Wato za a dinga yawan samun yanzu zaman lafiya a tsakanin ma'aurata. Za a dinga yawan samun zaman lafiya da kuma daidaita, ko da faɗa aka yi za ka ga ana shiryawa tsakanin ma'aurata da masoya wanda suke so su yi aure, saboda Murik yana cikin burjin Mizan. Sannan kuma za a samu yawaitar abubuwa kala-kala, samun ƙarin girma, ma'ana za a samu su masu ma'aikatan gwamnati za su yi ta samun promotion a wannan lokutan, wa'innan shekara. Za su yi ta samun promotion ma'aikatan gwamnati. Sannan kuma matasa, wannan ƙarfin network da za mu samu, matasa za su samu wato kuɗin shiga sosai a harkar media. Matasa za a wannan shekarar zuwa abin da ya shekara mai zuwa, duk wannan abin da muke faɗa daga bana ne zuwa baɗi, abin da ya sama. Matasa za su samu kuɗi a harkar media. Masu aikin gwamnati za su samu ƙarin promotion sosai a harkan wannan ɗinsu. Su kuma za a samu yawan yaudara. Matasa za su dinga yawan yaudaran 'yan mata. To saboda haka duk wanda ya zo ya ce yana son 'yanka, to kawai ya fito a yi magana, in bai fito ba ka kaɗa shi. Saboda za a dinga yawan samun yaudara. Su ma zaurawa za a yi ta musu yawo da hankali, amma za su yi ta yawan aure na bazata. Ta yanda ba su yi tsammani ba za su dinga samun yawan aure. Sannan kuma masu kuɗi za su yi rowa, amma kuma daga baya za su dawo su dinga yawan kyauta. Za su dawo su dinga yawan alkhairi, amma za su ɗan yi rowa. 'Yan kasuwa za su wahala. Kuma yanzu ai a cikin suke, harkokin da ya riƙe, an ɓata harkokin, an tsayar musu da komai, amma daga baya komai zai buɗe musu insha Allah. Sannan kuma manoma za su samu kuɗi, kayan noma zai yi kyau insha Allahu. Za a samu kayan noma zai yi kyau, za a samu kayan noma, za a samu wato kayan noma za su samu, za a samu kyau, za a samu kyau sosai. Matasa za su samu kuɗi sosai ma kuwa. Sannan kuma za a saukar da wasu a kan mulkinsu. Akwai wasu da yawa sarakuna ne, imma masu mulki ne na gwamnati, za a saukar da wasu akan kujerunsu. Sannan kuma za a samu kyakkyawan fata. Za a samu kyakkyawan fata tsakanin al'umma. Al'umma za su dinga ma junansu fatan alkhairi insha Allah. Saboda Mushtari yana burjin Sauro. Sannan kuma za a samu a wasu ɓangare za a samu ƙarancin haihuwa, wasu kuma ɓangaren za a samu haihuwa amma mata za su fi yawa, za su fi maza yawa. Daga baya kuma za a zo a dinga samun maza. Sannan kuma za a samu yawaita juyin juya, yawan juyin juya hali, kamar a dinga samun hau da canje-canjen rayuwa kwatsam. Allah ya sa mu dace. To sai a dage da addu'a a kuma nemi tsari. A dage da addu'a a nemi tsari. Sannan kuma irin abin da zaka ga baka san hawa baka san sauka ba, abu yana faruwa saboda Hutu yana cikin burjin Jauza'a. Saboda haka bayanan suna da yawa. Abin da yadda za mu jawo hankalin mutane, wannan wajibinmu ne mu fito mu faɗa, tunda Allah ya sanar da mu, ba don komai ba, ba don wai nuna gwaninta ba ko wani abu, a'a, saboda mutane. Ƙoƙarinmu a har kullum idan za ku lura da mu, ƙoƙarinmu ya za a yi da mutane su samu mafita, ya za a yi mutane su samu mafita. Saboda haka hakan da muka kawo, jama'a da dama za su samu mafita. Idan kana kan wani hali ko kana kan wani ƙadami na rayuwa, to ka san menene zai je ya biyo, kuma ka san kuma addu'a In Allah ya yarda, idan ana addu'a, abin da Allah ya nufin ya ƙaddarar da shi guda 10, sai kaga ya dawo da shi guda uku. Allah bayan da bayan wasu abubuwan ma da Allah ya kautar da su ya musanya mafi alkhairi. Kuma duk abin da kaga Allah ya yi, hakan shine mafi alkhairi. Saboda haka halin nan da muke ciki a ƙasa, ai ta addu'a, insha Allahu mai ta addu'a. Duk abin da yake kan mace dole dole sai wane ya juya ya mulki, kan mace dole sai wane da wane ne sun yi mulki, a'a, mai ta zaɓo neman abin da yake mafi alkhairi. Daman faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce dai akwai zamanin da zai zo a duk shugaban da aka yi na baya, duk shugaban da aka yi yanzu na gabansa za a ce bai kai na baya ba. Haka za a yi ta tafiya, sai dai haƙuri, sai dai kawai a yi ta bin addu'a da matakai na addu'a. Saboda haka muna ƙara sanar da mutane a duk wannan abubuwa da kuka muna yi a ilimance yake kuma a cikin Alƙur'ani. Yawwa, Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna. Duk wannan abubuwan da muke yi, hisabi da ake yi, wannan astrology da ake yi, dukkan Ƙur'ani ne ya kawo mana, kuma ilimi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa Annabi Idris. Kuma yawanci abubuwan da za ku ga Turawa, Isra'ilawa, Yahudawa suna yi, mafi tari dukka daga cikin hisabi suke fitarwa. Kuma babu wanda ya kai su sanin ilimin hisabi. Duk wannan abin da kuke gani duk sun fi mu sanin shi. Kusan ilimin abin da suka samu kaso 100, a kaso 100 bai wuce kaso 20 mu samu ba ko 10. Duk sauran yana wajen su, shi yasa suke yanda su so a duniya, suke ƙera abin da su so. To saboda haka komai kuma yana cikin wannan adadin sinina wal hisab ɗin nan, al'adadin hisab da Allah ya kawo, duk komai yana cikin lissafi a rayuwa. Ko kai ne yanzu idan baka zama mai lissafi ba akan al'amuranka na rayuwa, ai ba za ka ga ci gaba ba. To saboda haka komai da ka sani, aure ma idan baka samu irin wanda ya dace ba, za a yi ta wahala ne. Sai a yi ta cewa ai ya za a ce aure babu alkhairi, gashi muna ta haihuwa, amma kuma ai kullum kuna cikin talauci. Akwai wanda za ka ga gashi ana haihuwa amma kuma kullum ana cikin talauci. Saboda menene? Auren rabansa a ciki da arzikinsa haihuwa ne. To ku tsaya ku nemi wanda za a samu haihuwan da kuma arziki. Sannan kuma idan an auri irin wanda an ga talauci, ana cikin talauci ɗin da matsin rayuwa, to ba saki ake ba, mafita ana ƙarin aure ne. Insha Allahu daga ka yi ƙarin aure shi kenan. Haka sana'a, in ka samu wanda harkoki ke taɓarɓarewa, daga ka canza sana'a kun kira mu gaya muku shi kenan. Idan yara ne ba sa jin magana, akwai inda ake bi ga ɗabi'unsu. In matanka ce ba ta juyuwa maka, ga ɗabi'unta za a gaya maka, ga yanda za a zauna lafiya. Komi yana nan a ilimance, babu abun da babu shi a cikin ilimi. Da haka muke sanar da ku lallai mun yi bidiyo tun daga na 1 zuwa na 9 akan abin da ya danganci bayanin aurarraki da masu kawo ɗaukaka da buɗi da masu kawo ‘ya'yan ba buɗin da masu kawo hau na rayuwa, duka yadda za a kauce musu, duk za ku bibiya, ga su nan mun zo da su daga auren 1 zuwa auren 9, za ku iya bibiya ku saurara, da kuma dai bidiyoyinmu ga su nan da dama na shawarwarin rayuwa. To saboda haka masu buƙatar a musu fassarar tafin hannu za su iya kira ta WhatsApp, su turo mana ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen, ko kuma da dai sauran shafukanmu na Facebook da za su iya bibiyan mu na Mubarak M Sani TRK, ga su suna idan da kuma masu buƙatar fassarar mafarki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masani.